Assalamu alaikum. Wato Amurka da Iran suna ta zargin juna wajen karya yarjejeniyar tsagaita wuta, wanda tun lokacin da aka asasa wannan yarjejeniyar na tsagaita wuta, wato aka samu inda aka karya wannan yarjejeniya a lokaci daban-daban, wanda kowanne yake zargin juna da wannan. A inda wato daren jiya zuwa safiyan yau akwai abin da ya faru a nan a Iran wajen Bandar Abbas, wannan yanki wanda ke kusa da mashigin ruwa na Hormuz, inda wato ƙasar Amurka ta kai hare-hare, hare-haren abin da ta kira ga wato hare-haren kare kai, inda ta kai wato attack a nan wajen Bandar Abbas. Akwai wurare da aka girke air defense, wato missile wanda ake amfani da su wajen garkuwa na sararin samaniya, inda wato ita Amurka ta kai attack a wannan wurare a nan Bandar Abbas. Sannan kuma ta kai hari inda ta nutsar da wasu speedboat, wato jiragen ruwa ƙanana wanda suke wato shimfiɗa wato abin da ake cewa sea mines, wato bama-baman ƙarƙashin ruwa, a inda suka kai hari suka tashi waɗannan wato jiragen ruwan, inda ana tunanin wato ya haddasa da kashe wato wasu sojoji da IRGC wanda suke wannan speedboat din da ita Amurka ta ce ba wanda ya mutu. To amma ana to wannan abu da ya faru kenan, wanda ba ƙaramin abu ne, yana iya haddasa wato rudani akan wannan tattaunawar sulhu da ake yi, wanda ke tuni ma ana Qatar. A daidai lokacin ana Qatar ana ci gaba da saboda an faɗaɗa wannan tattaunawa na sulhu, a inda ba iya Pakistan ake take wannan wato yunkuri ba na kawo sulhu da sauransu, China ma na ciki, wato sannan kuma ga Qatar, inda ita ma Qatar ta shigo ciki dumu-dumu don kawo sulhu, wato don kawo ƙarshen wannan yaƙi, a inda mun ga wato shi wato Muhammad Bagher Ghalibaf ya dawo cikin wanda ake tattauna da su, a inda wato mun ga sun nufi sun tafi ƙasar Qatar, inda aka je ana tattauna a ƙasar Qatar a daidai lokacin da aka kai wannan, Amurka ta kai wannan hare-hare a nan wajen kan ruwa na Hormuz da kuma wato nan Bandar Abbas. Wato mutanen da suka je wannan tattaunawan daga Iraki akwai shi Muhammad Bagher Ghalibaf, wato speaker, wanda ya kuma cin speaker a wani karo, wanda ke kun san ya shafi shekara 12 na matsayin speaker da Iran. To yana ciki, sannan Abbas Araghchi yana ciki. Sannan kuma an tafi da shugaban bankuna na ƙasar Iran, wato Abdul Nasir Hemmati. Abdul Nasir Hemmati shine shugaban banki na ƙasar Iran, ya tafi a inda ake tunanin a cikin tattaunawa watakila na tattaunawa akan kuɗaɗe da aka daskarar wa Iran shekarar shekaru, wanda Qatar tana ɗaya daga cikin ƙasashe inda aka daskarar wa wato ita Iran da kuɗi, wanda dama a cikin wato abubuwa da ta buƙata a Iran shine a saka mata kuɗaɗen da take bi, wanda Amurka ta yi alkawarin za ta saka mata wasu kuɗaɗen da ake bi. To wannan abu da yake faruwa kenan a Qatar, amma kuma aka samu wannan har-hare da aka kai. To ita Amurka ta yi kirarin wannan hari da ta kai na kare kai ne. To amma kare kai mai Iran ta yi kenan? Duk da farkon fitowar wannan rahoto ba mu samu menene Iran ta yi ba. A bincike mai tsanani da muka yi, abin da ya faru shine wato ita wato Amurka ta ga wannan speedboat, wato wannan jirage ƙanana suna wato shimfiɗa bamabamai a nan wajen ruwa na mashigin ruwa na Hormuz, a inda suka kai masu attack, suka tashi wannan jirage. Bayan sun kai attack kuma a daidai lokaci akwai Reaper drone, MQ Reaper drone na America, wato drone mai naɗan bayanan sirri, wanda ita Iran ta hango. Da ta hango shi sai ta tashi air defense ɗinta, ta kaɓo wannan Reaper drone ɗin. Bayan ta kaɓo wannan Reaper drone, ita kuma Amurka sai suka tashi F ɗinsu, sai suka je ganin wannan air defense ɗin sun tashi, sai suka je suka afka musu, suka kai wannan air defense ɗin hare-hare. So air defense ɗin an tashe su ne saboda wannan Reaper drone ɗin. Kuma shi Reaper drone ɗin surveillance yake, sai crossing ya shiga yankin Iran, wanda ke a ka'ida dama ita ma Iran, America tana haka, idan Iran ta turo drone ya shiga yanki inda take, tana kabo shi, haka ita ma tana kabo shi. To amma ga abin da ya faru kenan, an kai hari a nan wato Bandar Abbas, a wannan wato air defense aka tattashe su saboda wannan Reaper drone ɗin, a inda aka kabo, Iran ta kabo Reaper drone, ita kuma Amurka ta harbi, ta yi attacking waɗannan air defense ɗin. Sannan ba da bayan kuma wannan speedboat ɗin da Ta natsar da su wannan akan wanda suke sa bama bamai. Wannan abu da ya faru kenan. Mun ji a ta ɓangaren Iran, a inda shi Khamenei, Mujtaba Khamenei ma ya fito ya magana, ya tura gargaɗi ga Amurka, a inda ya ce su ba kanwan lasa ba ne, kuma ya kuma tura sako ga mahajjata na ƙasar Iran wanda suke ƙasar Saudi Arabia a wannan lokaci, ya amfani da wannan dama. To sannan kuma shi ma ta ɓangaren Trump, inda ya ce ya ga abin dalilin da ya sa suka kai wannan harare, amma kuma ana can ana ta tattaunawa sulhu, kuma ba zai hana tattaunawa sulhu din ba. Sai dai ya shigo da wani abu mai sarƙaƙiya kuma cikin wannan tattaunawan sulhu din wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan abu da ya shigo da shi shine ya shigo da Abraham Accord, wato yarjejeniyar Abraham. Yarjejeniyar Abraham wata yarjejeniya ne wanda shi ya kirkiro da ita a 20 a lokacin da yake tenure ta farko, a inda wasu ƙasashe suka amince da wannan Abraham Accord, wato ka yadda da ƙasar Israel, ma'ana Abraham Accord kenan, da yake akwai ƙasashen Laraba da ba su yadda ba. A Saudi Arabia tana ciki. Ita Saudi Arabia tun daga farko ma, a ran da aka kafa ƙasar Israel, ba ta yadda da kafa ƙasar Israel ba. Ita ce ta tashi a Majalisar Ɗinkin Duniya ta daki teburi ta ce ba ta yadda da ƙasar Israel ba. Tun daga wannan lokaci a 1948 har yanzu ba ta yadda ba. Akwai ƙasashe sun yadda daga baya, amma daga baya aka zo irin Turkiya tun 1948 ta yadda da ƙasar Israel, Iran tun 1949 ta yadda da ƙasar Israel, da sauran ƙasashe. To amma bayan 1979 Iran sai ta yanke alaka da ƙasar Israel da sauransu. To akwai su UAE da sauransu. So yanzu haka shi Donald Trump ya ce lalle lalle sai ƙasar Saudi Arabia da sauran ƙasashe su Pakistan da sauransu, amma muhimmi Saudi Arabia ta yadda da ƙasar Iran, ta yadda da ƙasar wato Israel a cikin wannan tattaunawa ɗin. Kun ga an daɗa canza salon wannan abu. Muna yawan faɗa muku, a hankali za a fahimci abin da muke nufi. Wato duk kana ganin dan kana ganin wata ƙasa da wata ƙasa suna alaƙa, akwai ta ciki na ciki. Wato akwai abubuwa ana alaƙa ne saboda siyasar duniya, saboda strategic interest, amma kowa yana da muradinsa. So wani lokaci kana alaƙa da wata ƙasa ba wai dan wani, a'a, dan strategic interest ne. Amma kuma akwai za ga wata wannan ƙasa da wannan ƙasa da wannan ƙasa ba sa ga maciji, amma kuma suna, misali Iran da Rasha suna da alaƙa, amma kuma Rasha da Israel suna da alaƙa. So wannan ita ce siyasar duniya, a inda ita Saudi Arabia ta ce allambaran ba za ta taba amincewa da ƙasar Israel ba. Tuni ma ta mai da martani. Kar ku manta Donald Trump ya fito da wannan. Kun ga akwai alaka mai ƙarfi tsakanin America da Saudi Arabia, amma Saudi Arabia sun fito sun ce allambaran ba za su taɓa yarda da ƙasar Israel ba har sai ran da aka ba wa Falastinawa 'yancin kai. Wannan shine matsayin Saudi Arabia, ba ta taɓa canzawa ba tun da aka kafa ƙasar Israel, ba taɓa yarda da ƙasar ba. Yawancin duk ƙasashen Gabas Tsakiya sun yarda ƙasar da Israel, amma Saudiya ita ce kaɗai da bata yarda da ƙasar Israel ba tun 1948. Na yi bidiyo a kai lokacin mutane ba sa fahimta, a hankali mutane za su ga fahimta abin da nake nufi. To kuma matsayar ita sun fito sun bayani, sun ce ba za su yarda da ƙasar Isra'ila ba sai an ba wa Falasɗinawa 'yancin kai. Wannan shine matsayar, wato ka duba duk da alaka da America da suke da Saudi Arabia, amma sun fito sun ce ba za ta sabu ba. Wannan shine da wanda muke na ya gaya muku, na yi bidiyo da yawa akan Saudi Arabia, gudunmawar da take ba Palestine, gudunmawar da take ba ƙasashen musu, gudunmawar da take ba Pakistan. Wasu suna attacking cewa a kaza kaza. Gudunmawar da Saudiya take bayarwa is unquantifiable. Mutane ita ba ta fitowa ne ta hayaniya, mun yi kaza, mun yi kaza, amma wallahi ku je ku bincike ku ga gudunmawar da Saudiya take ba wa Falastinawa. Duk duniya ba ƙasar da take ba Falastina gudunmawa. Albashin Falastin gaba ɗaya Saudiya take yi tun daga farko har yanzu. Komi, asibitai, university, Saudiya take running masu, take funding ɗinsu. Ita take funding budget na Palestine, ita take funding education na Palestine, ita take funding medical na Palestine, ita take funding duk komai da kuka sani. So mutane ba su son gaskiya. So that is, we continue to say it, mu za mu ci gaba da faɗa. To wani abu da ya faru kenan, wanda yake ana tunanin zai iya haddasa da abin nan. Kuma wannan sarƙaƙiya da ya shigo, wai lallai sai Saudiya ta yadda da ƙasar Israel, inda ita ce wannan ba za ta sabu ba. Kuma wannan mun san Saudiya ba za ta taɓa canza ba har sai Falasɗina sun samu 'yancin kai.